To jama'a, aure a wannan shekaran da ya zama kamar kofin Champions League za a ce. Wai ashe Kilishi ne ya ƙara ɗaukar Sayyada Sadiya Haruna. Oh, mu dai mun shiga uku. Daga wannan ya ajiye, sai wannan ya ɗauka. Shi kaɗai ne ya ci kofi sau biyu a shekarar nan. Shi kaɗai ne ya ci kofi sau biyu a shekarar nan. Ko yaya za a yi kishi da Nicki Minaj? Oho. Yau duniya ana ayyarai. Oh, ya sake ɗaukan kofi. Ya Rasulu manzon Allah. Kuma fa an ce baya aiki, to ya za a yi kuma wannan shekaran? Ashe dai ƙarya ne, yana aiki. Da baya aiki ai da bata koma ba. Cewa ta yi fa ai sai na ɗin haɗa magani na bashi bai, ashe dai yana aiki. So take yi ta koma, gashi ta koma. To Nicki Minaj ta ɗauki zare ta ɗaura ƙugunta da shi, saboda masu man fawa ne suka dawo. Wallahi masu kamfanin maganin marke ne suka dawo. Suka ƙara ɗauke mata miji. Wallahi ta tsaya da ƙafanta ta gaya wa Allah matsalanta, in ba haka ba sai dai wani ya ɗauki wani, sai dai wani ya ɗauke ta. Duk wallahi na san Kilishi ko ta zai yi yadda yake rawan jiki a jiki akan wancan masu kamfanin man fawa. To Allah ga mu gare ka wannan shekarar, mu a midiya muna ganin ikon Allah. Hey! Allah ya sa mu dace. Za ku gan mu a episode 2 saboda dole ne na.